A sakamakon tataɓurzan da ke ɓallewa a tsakanin ma'aurata, inda da dama daga cikin mata ke zargin mazajensu cewa sukan fita ba tare da sun bar musu cikakken abinci ba, amma kuma su garzaya wurin mai shayi inda su ragurguje makwai kai tare da cin kayan daɗi. To hakan ya sa mu ma a shirin Gari Ya Waye mun garzaya wuraren masu shayi, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin magidanta, musamman game da wannan zargi da mata a cikin gida ke musu. Ga yadda zantawar tamu da wayannan magidanta ta kasance.
Sunana Adam G Muhammad. Eh, gaskiya akwai mazan da suke da irin wannan hali na su baro gida ba wani abu, su zo teburin mai shayi su ci wannan, su ci wannan. Amma ni normally gaskiya abin da ke kawo ni teburin mai shayi, ga mai shayin nan yana zaune kusa da muna zaune kusa da shi, ya sani. Normally nakan zuwa ne dan samu dan Lipton ɗina in sha da sauransu kuma. Amma abin da ya fi ƙarfin kawo ni shine dan raha da ake a gurin, dan labaranmu na siyasa, bayanai na ƙwallo da sauransu dai, ai wasa, ai dariya. Mun zama kamar dai kusan kamar wata ƙungiya ce wanda ma in ba a ga wani ba ma ba a jin daɗi. So normally raha yake kawo ni wannan gurin, ba wai dan abin da zan ci ko wani abun nan ba. A raha ce kamun a buɗe mana kasuwa. Ana buɗe mana kasuwa 8:30 zuwa 9, mu kuma muna baro gida 8 da dan wani abu. So normally mun fi so mu zo nan mu dan shakata kafin a buɗe kasuwa mu shiga. Amma normally gaskiya kamar yadda ka faɗa, wasu kan yin amfani da wani dama su baro gida ba abinci, su zo kasuwa, su zo teburin mai shayi, su ci wannan, su ci wannan, su ci wannan, su ci wannan, kuma zalunci ne domin Allah.
Sunana Mubarak Abdullahi Ibrahim Gagari. Eh to, har yanzu dai mata ka san ko kayi ba za ka iya masu ba. Amma teburin mai shayi ba abin da ke ƙara haddasawa iya in ce zumunci na rayuwa. Duk wanda ga gan shi ya zo teburin mai shayi, yawanci za ga ya zo ka ga ya haɗu da wani nashi ko kuma makamancin wannan abun. Ba wanda ma za ga yana irin wannan abun irin cikin kasuwa haka. Ana samun zumunci fiye da yadda kowa yake tsammani a ciki. Amma game da wannan maganan da ake wai maza suna barin gida su zo, maza suna barin gida daga gida su zo teburin mai shayi su ci kaza, su ci kaza, ba haka ba ne.
Kakan ɗauki kamar awa nawa in ka zo teburin mai shayi kafin ka je wurin neman abincinka?
Eh to, nakan yi awa 1.5 zuwa 2 ma. Eh, har eh to, muna sada zumunta ne kawai, sai kuma fira da nishaɗi, tunda ba wai muna fira ne na cin naman wani ba ko wani makamancin wani abu wanda zai muzanta ma wani akai.
Sunana Alhaji Saminu Mamman Kaura. Zargi kace, shi kuma duk abu aka ce zargi ai ba gaskiya ba ne. Saboda haka ko a musulunci aka ce ana zargi, to shari'a ba ta tabbatar da abun a matsayin gaskiya, bincike ke tabbatar da haka.
Ku me ke yawaita kawo ku teburin mai shayin nan?
Zumunci da sharholiya, kamar yadda baba ke magana. To abin da ban dalilin da ke kawo mu kenan. Kai ma ina san dalilin da ke kawo ka kenan a teburin mai shayi. A nan muke zumunci da kai ko muke sharholiya tare da kai.
Sunana Bala na Ubale. Wannan ba gaskiya ba ne. Su ya aka suka ta ai abin da ka gani shi ake magana a kansa. Duk abin da baka gani ba, ai ko kotun za ta yi hukunci sai ta gano abu sannan take hukunci a kan shi, ita kotu kankin kanta. Su mata da suke wannan magana, ai tun da aka ce zargi, zargi ba cikin lissafi. A wajen mushayin da ake faɗa, wani zumunci ne ke haɗa mu. Wani zai zo daga Barnawa, wani zai zo daga Rigasa, wani a haɗa a wajen na a yi zumunci. Saboda wani in ba ga mutum ba kwana 2 sai an tambaye shi, wanda ba a ga ce wani lafiya. A nan muke haɗa zumunci. Ko da wani abu ya faru, ko mutuwa ko ɗaurin aure, za a je a taya mutum, a taya shi murna. Wani ma ba shan yake zuwa zo ya sha ba, amma idan ba a gan shi ba sai an tambaye shi, zai zo wajen. Su mata suka ce wa an ba su wai da shauranto, an ba su da menene, ana shan madara da kwai da indomie, ba gaskiya ba ne.
To daga bisani mun sake yi musu tambaya akan yadda suke ji a duk ranar da ba su halarci wannan teburi na mai shayi ba.
Kai, ban jin daɗi. Kai, sai na ma zo ne, sai dai rashin lafiya kawai zai hana ni zuwa nan wajen.
Gaskiya ba na jin daɗi, nakan shiga damuwa har sai na kira waya in ji ya majalisa take, a teburin mai shayi me aka tattauna, waye rashi, waye samu karuwa. Idan an samu wanda ya rashi, za mu je mu jajanta mai. Idan kuma an samu wanda ya samu karuwa, za mu je mu taya shi murna.
Tsakanin da Allah bana jin daɗi, saboda gani nake kamar an saki wasu sababbin maudu'ai wanda ba riske su ba. So normally haka ma teburin yawanci akan ce ba a ganni ba, saboda muna cikin kusan in ce vocals masu yawan maganganu a gurin, ana magana a gurin.
Ni in ban zo ba, ni tun a hanya ma za a tambaye ni, wani kwana lafiya, kwana 2 ba mu ganka ba.
To in na yi tafiya zan ce tafiya ne, in kuma ban yi tafiya ba zan ce to wani hidima ne ya ɗan tare ni kwana 2 ban ɓullo ba.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke barin gidansu babu abinci sannan kuma su fita su je su ci kayan daɗi a waje za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.